2 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yau da rana ce ta Laraba, kuma 2 ga watan Yuli na miladiya 2025, wanda kuma ya dace da 7 ga watan Muharram, wato wata na farko na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1447. Kuma wannan shiri na tattaunawa kan zakulo masana da 'yan siyasa ta fuskoki daban-daban, inda mukan tattauna da nufin ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallonmu a wasu lokuta. Sunana Umar M Gombe, kamar kullum wanda na saba jaragama shirin. Ko da yake a kwanakin nan za a ga abokin aiki Abdulfatah Hassan wanda ya riƙe shirin har na tsawon lokaci. To da fatan za ku gyara zama don kasancewa da mu a cikin shirin a don ganin wainar da za a toya. A yau za mu tattauna ne akan wannan haɗaka ta jam'iyyun adawa da kuma zargin nuna ƙarfi da gwamnatin shugaba Tinubu ta APC take yi akan ɓangarori daban-daban. Ana ganin kamar akwai tilasci ma wajen tilasta waɗansu 'yan siyasa wato kada su fice daga jam'iyyar, ko a tilasta waɗansu 'yan siyasan su shigo, ko kuma a riƙa hana wato zanga-zanga ta lumana da ƙarfin tsiya, ko kuma a riƙa yi wa mutane ɗauki ɗaya-ɗaya ana tsare su a ɗaya bayan ɗaya, ana kuma barazana ga waɗansu gidaje na talabijin ko rediyo domin shirye-shirye da suke gabatarwa. To za mu duba ire-iren waɗannan zarge-zarge da kuma wannan haɗaka ta jam'iyyun adawa, wanda a yau ranar Laraba kenan suna kan wannan taro don ganin cewa an samu mafita, an samar da jam'iyyar da za ta tunkari a ita wannan jam'iyya mai mulki ta APC. Amma ko hakan zai kai ga nasara ko kuwa a'a? To babban bakon namu a wannan zaure kuma a wannan lokaci a ɗan siyasa ne, sannan ɗan gwagwarmaya, kuma shine shugaban ɗalibai ta Najeriya, wato ƙungiyar nan ta NANS, wato Comrade Atiku Abubakar Isa, wanda ya saba shigowa a wannan gida domin ba da gudumawa. To a Comrade, barka da shigowa.
Ta barkamu da rana.
To madalla. A bari mu fara yi maka barka da fitowa daga ka kwana biyu tsare, amma Allah ya yi fitowanka, to da fatan ka fito lafiya.
Alhamdulillah.
Wasu fayafaye na bidiyo da suka yi yawo kwanakin baya a social media waɗanda suka nuna cewa kamar an kama ka, sannan kuma an yi maka kamar wato ta'addanci dai, an tsara jiki, an yi abubuwa da yawa. Yaya wannan abu ya fara ne?
Alhamdulillah. A ranar ne da yake za a rantsar da mu, sai na ga shi mutane da yawa, har da mai girma tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar, wanda ya gaya mu cewa zai zo. Tsohon gwamna na Rivers ya gaya mu zai zo. Malam Ibrahim Shekarau Ya ce zai bar Kano ya zo Abuja. Har ya zo Abuja, ya gaya mu yana Abuja saboda ya halarci wajen. Mai martaba Sarkin Dutse ya gaya mu zai turo wakilinsa. Da tsohon gwamnan Kogi, Captain Idris Wada, ya gaya mu zai manya dai da yawa. Da shi haka ma mun gayyaci yarinyar shugaban kasa, ita bata ce komai ba. Mun gayyaci manyan mutane, sai wasu suke gani cewa kar a yi wannan tunda kaman 'yan adawa ne. Wani da yake kusa da shugaban kasa sai ya kira ni in zo gidan shi, wanda yake ba shugaban kasa shawara na harkoki samari da ɗalibai. Ya kira ni, na daga, muka yi magana, ya ce ga wanda yake jira na a gidansa. Sai na yi banza da shi. Sai ya kira ni wajen so 10, ban daga ba. Da sauran mutane da suna ta kira na dai, dan dai su a tunanin nasu yanda suke sa karkaru haka kowa yake sa kare. In an baka kuɗi dai shine za a iya juya ka. Ni ba so ko nake irin wannan mutanen banzan da ake ba su national honors ɗin nan ba. Ko ne ba sun kama ni ba, su kara kama ni mana, ba na zo kuma ba. Duk abin da suka yi din ya na giya musu a wajen ma na fada, abu biyu ne za a iya yi: ko a gyara ko kai a kashe ni ko a huta, ba shikenan ba.
To, amma in ba abu biyun nan ba?
Ba aikin banza ne duk dan ka kama aikin banza kai. Ai a yanda da ake sa ni shi yasa nake kara yin wa Muhammad ibn Idris, Imamu Shafi'i, addu'a, da Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi alaihi. Ina yi musu addu'a dan su wayannan sun akwai maganganun su da ya yi tasiri a lokacin da aka kama ni. Domin shi Imamu Shafi'i akwai wani baitinsa yana cewa: "Wala tajza li hadithatil layali fama li hawadithid dunya baqa'u." Wato kar ka damu da abu wani abu, ka yi bakin ciki da abin da ya faru da daddare, abin da ya faru kenan ya wuce. Fama li hawadithid dunya baqa'u, ba wani abun duniya da yake wanzuwa. Idan na yi tunanin wannan,
sai ka ji hankalinka
yana cewa: "Wala huznun yadumu wala sururun wala bukhsun alayka wala rakha'u." Hakan bakin ciki da farin ciki da nan ba dawa masu ke ba. Talauci zai wuce, farin ciki zai wuce, irin wannan. So irin wannan magana kuma shi babba wanda yake fi faranta mu rai shine Ibn Taymiyyah al-Harrani.
Wanda har ya mutu ma shi a gidan
kurkuku din. Kuma na gan cewa babu wanda tun wancan lokaci har zuwa yau da ya ba wanda Allah ya mai daraja da na sani da ya fi irin wanda ya yi wa Ibn Taymiyyah al-Harrani. Mutuwa akwai kurkuku ɗin nan ko yana da kyau, kuma kurkuku wuri ne mai kyau da yana da kyau mutum.
Kamar ya?
Saboda da ana
inda ake zargin cewa ana lallasa mutane ana
Kai, duk wanda yake so ya haddace Qur'ani, in a tunanin na ne, wayannan mutane gara ka roƙi Allah da ya kai ka DSS cell, ya fi ka je Saudiya inda ya taimaka maka wajen mai kyau ne fa. Ai mutane ne da ya kawai ba su idan Allah kaman dube wanda Allah ya yi mu, duk arzikin da Allah ya bani tun da Allah ya halishe ni da aka haife ni, in ka cire imani, musulunci da imani, ba abin da ya kai kurkuku nan da naje. Duk ba wani kuɗin da Allah ya bani a shekarar nan, kuɗin da na samu yana da yawa, amma kuɗin ba na ƙirga wannan arziki kamar arzikin zuwa kurkuku.
Me yasa? Wani zai yi mamakin cewa mutane da yawa na gudun
Dalilin shine kurkuku kurkuku zan ce ko cell ɗin nan, ba san da za fasar fa.
Eh, cell ne tun da kai kadai ne wataƙila, ko kuma ba an yi riga an yanke maka hukunci ba ne, da akwai bambanci da wanda aka yanke masa hukunci gidan yari.
To zuwa wajen kama yadda Ibn Taymiyyah ke cewa wai ya me makina zai yi mun ne idan aka kama ni aka sare ni a kurkuku, an bani dama bauta Allah, in sa in shagala da bauta Allah. Idan aka kashe ni kuma na samu shahada. So shi yasa dai ya kamata wannan maganganun nashin ya taimake ni ƙwarai. Sai na ga cewa ga abin da shi mai gida na kenan shi ne da ya yi kurkuku, har nake ga wanda aka sani cell tare da shi cewa ka Allah gafarta Ibn Taymiyyah al-Harrani, da irin wajen namu ɗin ne ya samu, da ya ƙara yi mana abin da ya faru. Saboda mu ga mu yanzu ga wajen mai kyau muna ci abinci, wa ke kawo mishi irin wannan abincin da mu muke shi? Na ƙara yi wa wannan ma ɗaya daga cikin shugabannin mazahib ɗin nan, Ahmad da Hanbali, shi ma ya je kurkuku. Na ce da su kurkuku nasu nan wahala ne, ga namu ba nan wahala ba ne, iyaka an tsare kawo gurin da ne, amma ba san abin da ya sa mutane suna damuwa ba. So wannan abu ne mai kyau da yake mutum da yake so ya damu da lahira, Kar ya damu ya je wannan guraren. Abu ne dai da yake mutum karin ce ana yi fata da, amma Allah ya sa ka samu wannan daraja, sai ka gode wa Allah. Daraja nake gani wajen zuwa wajen ni, ba abin da ya dame ni. Har wanda suke kurkuku ma na ce ka kai baka da hankali, Allah ya taimake ka da zaka yi karatu, ka yi shekara ɗaya ko ka wannan ba abin da ka haddace, wai kana damuwa me? Damuwa me? Me kake iya wa kanka?
Bai kamata mutum ya damu.
Akan me zaka damu na me? Taimako ne daga wajen Allah ya baka, kamar da Allah ya taimake ni yanzu a kasan nan. Yanzu ni fa ba na gani wanda Allah ya taimake shi a wannan kwanakin nan da na yi zo je wajen kamar ni fa duk kasan nan gaba da, saboda guri ne.
Amma a can kai sallah.
Babbar sallah ba.
Babbar sallah.
Ba abin da ya dame ni lokacin, har asali da nake ga musu ko DG ɗin ma na fi shi kwanci hankali a sosai mana. Ka har ku da kuke waje ma na fi kukan kwanci hankali. So kar wani ma ya dawo cewa wai Atiku ya ji wani abin da yake dama mu haka. Allah ya kara tabbatar da ya muke ne abin da muke faɗi daɗin mu ba kamar wannan Salisu Hotoro ne da ya magana da gamu da Sheikh Dahiru Bauchi, aka ce ya sa singlet yana bada haƙuri. Mu mun ki mu bada haƙuri, ba za mu bayar din ba. Mu ba irin Salisu Hotoro ba, da gaske muke. Duk magana da muke faɗi ɗina da gaske muke.
Baffa Hotoro.
Baffa Hotoro ne ko? Wanda ya sa singlet yana bada haƙuri.
A shi kuma akwai wani Abul Fatahi, dan Bauchi ne wannan, dan Tijjaniya ne.
Eh, shi ya bada haƙuri.
Shi ya sa singlet a wancan ma bada.
Wanda ya sa Singlet ya ke bada haƙuri ɗin nan. Akwai wani babban malami Hotoro kuma. Ka san shi wannan da yayi bada haƙuri ɗin yana yana yawan zagin manyan malamai.
Baffa Hotoro shi ma ya bada
Idan na ce ba wayannan yan duniya ɗin na ba fa, akwai bambanci. In aka ce malamai, ina nufi irin su Abrazak Haifan hafizahullahu, irin su ne, su ne malamai. Wayannan yan tasha ɗin da suke damun mu ɗin nan, ba wasu muke magana ba. Yanda muke jiya ɗin nan, muna ƙara roƙo Allah, in muka gan gaskiya mu fada, Allah kuma ya sare mu daga cin mutunci. Ba ma cin mutuncin kowa, amma kana dan iska dan kana malami, za mu faɗa.
To amma an yi zargin ka ci mutuncin mutane da yawa, wataƙila shi yasa suka yi maka wannan, ko kuma su waɗannan na farko dai an ce 'yan ta'adda ne suka yi maka wannan ta'adi. To me ya kawo hukumar DSS a ciki?
Eh, to abin ya shafi wanda yake kusa da shugaban ƙasa ne a shi yasa abin da ya sa kenan. To su ɗin ma ai ba roƙona suka dinga yi ba.
Su wanda suka buge ka ɗin? Ko su DSS?
Da su ɗin da DSS duk gaba kida suna roƙona, duk gaba kida su roƙe ni. Ai da na yarda da maganganu nasu, ai da ba sani a sal ɗin ba. Ai dukkan su sun roƙe ni, da wanda suka buge ni, kai wanda ya buge ni ma sosai, wanda ya buge ni a ido, ni ba roko nashi yayi yawa ma, har da bada kuɗi ako da shi za a baka kuɗi kaza. Akwai ranar da ya ce ka je hotel ɗina, duk abin da kake so. So a wajen nasu jin daɗi shine ka je hotel ka sha giya, ka nemi mata. Ya ce shine abin, duk abin da kake so ka yi, zan zo in biya. Kuma zan kai ka wajen minista, zan kai ka wajen wani sakare da bana son faɗi sunan shi, dan shine dama yake goya musu baya. Zan kai ka wajen shi a baka kuɗi. Su a tunanin nasu duk abin da mutum yake dan kuɗi ne. Shine ni wannan kuma ina gan zagi na ne. Dan a kan me duk abin da nake dan kuɗi ne? A ba haka Atiku yake ba, akwai manufa.
Amma akwai 'yan siyasa da yawa haka suke.
Wannan wawaye da su da wannan malaman wawaye duk a dan kuɗi ne, idan zai su je a fita nan. Ni ba haka nake ba, ai akwai abin, akwai manufa.
To amma me ya faru daga baya? Mun ga kana gode wa wannan mai gidan jaridan nan na Sahara Reporters.
A na kaga shi Sowore mutum ne da yake kusan ko 'yan siyasa kasa na gaba da ba su da mutunci da daraja a ido na kamar Sowore. Da aka kama ni, shine ya saya kai da aka ba da beli na shi, na kira matata, sai matata ta kira shi. Matata tana Abuja na, bata zo kotu inda aka kai ni ba, sai da Sowore ya yi kusan awa da kafin matata ta zo. Kuma ita na kira, ita ta kira Sowore. Sowore ba Ya riga ta zuwa kusan awa da kafin ita ta zo.
Ya riga ta zuwa.
Bayan haka Sowore yana zuwa, ya zo da lawyer, yana zuwa ya saya kuma aka ba da beli miliyan 5 na duk shi ya biya duk duk abubuwan. Shi ya zo da lawyer, shi ya yi kome, ya ce a zalunci aka yi maka, ba mu yada ba, kuma sai ka fita. Kuma aka ba da beli na, ba su sake ni ba sai bayan kwana 2. Zuwa yake ya saya a wajen, yake gaya mata ta cewa ta zo ta saya a wajen ta nan, kuma kwana na wajen dai, sai shi kuma ya kawo 'yan jaridu. Ni kuma ba haka na ba mata ta tarbiya, na ce ba shi yasa dai ba ta yarda da abubuwan da yake gama, amma shi saye mutum ne. Ya saya. Wayannan makaratan banza da suke sha 'yan siyasa da duk yaudara suke dinna yawanci. Wannan Sowore dinan mutum ne. Kuma bayan haka wanda yake mutum kuma shine na Malam Nasiru El Rufai.
To shi ma ya je.
Shi yake ta maganganu cewa abin da aka yi mu ɗina sai an bincike. Eh, ba idan aka ce mutum, abin da mutane suke gani wani lokaci sai a ce ai wane ba yayi abu kaza, yayi kuskure kaza, ko ya abu kaza ba daidai ba.
Bari in gaya maka, ko Allah da ya halishe mu ma, ko sahabai ma da muminai wanda za su shiga aljanna ma, me Allah ya ce? In ka duba cikin Suratul Araf, sura mai namba 7, aya mai namba 201, ko Allah yana cewa innal ladzina taqaw idza massatuhum ta'ifun min ash-shaytan tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Da 201 ko 207. So dama su To, masu takawa su ne masu takawa ɗin, su ne fa masu shiga aljanna.
Me fassaran wannan aya?
Idan wani abu ya sa suka yi, shedan ya sa suka yi wani abun da yake ba daidai ba, tazakkaru, idan kuwa suka sani, sai suka tuna ɗina, za ka ga cewa za su canza ba su mai ga gurbin wannan kuskuren da suka yi din da alkhairi.
Za su tuna,
Abin da ya sa na kawo wannan aya da shi shine dalilin shine cewa mutum ko komi kirkinsa zai iya yin wani abu da ba daidai ba.
Gaskiya ne.
Kar a gan cewa mutum ya yi da mumine ne fa Allah yake wannan magana gamu da su. So Malam Nasiru El Rufai ya nuna cewa da gaske yake, ana iya samun shi da kurakurai a matsayin shi nan, amma abin da yake kishin arewa da gaske yake yana yi. Kuma irin Malam Nasir El Rufai, kamar irin su Dr. Idris Abdulaziz, rahmatullahi alaihi, wannan Marigayi ne.
Marigayi.
Sai sun bar duniya ne shine ake gane cewa an yi asara. Amma suna na sa gan kamar ga wannan yanzu ba san cewa sai idan aka kawo wata fitila, aka samu fitina a arewa yanzu, irin su Malam Nasir El Rufai su ne suke iya tarewa. Wayan sauran masorata ne. Wani zaka iya gan shi mutumin kirki ne, amma masorashi ne. To saboda wannan tsoron nashi ba iya kawowa, ba zai iya tunkuɗe muku wani ya saya muku idan wani masifa ta zo wani. Amma Malam Nasir ne ya fito yake ta maganganu, ya yi tweeting, ya yi posting, haka yake ta yi. Shi yasa muna mika godiya gare shi. Allah ya kare shi, Allah ya taimake shi. Namiji ne, haka ake so.
Amma wasu sun yi zargin tun da farko cewa kamar rigingimun wannan ƙungiya ce ta zaɓe da kakka da wasu, ko kuma waɗansu 'yan takara da basu ji daɗi ba na ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa su suka yi maka wannan aiki. Kamar me ya kawo? Don wasu suna cewa kamar ba ta ingantaccen sahihin ƙuri'a ne kuka samu kuka ci zaɓen ba.
Kasan abin da ya faru shine wanda yake kusa da shugaban kasa, shi ya dama a ƙungiyar na aljihun shi.
Ya haɗa kai da to tana aljihunsa ne.
Ƙungiyar na Sai yanda ya yi da su ne. Sai wasu kuma suka gan cewa a ya za a yi ne, ta yaya sai abin da ya ce kowa kowa ya sallama masa. Sai suka gan cewa in dai ana so wannan abun wanda zai iya kada shi, ya ja da shi ba tsoro, a nemi Atiku. To ni kwana gya musu ban da kuɗi, dan magana gaskiya, ka zama national president na NANS, kana buƙatar kuɗi har kusa da miliyan 300 zuwa 400 zuwa 500.
To wani irin aikace aikace ake?
A kafin ka zama.
Oh, kafin ka zama.
Ai zagaya kasan zaka yi kamar kana takarar shugaban kasa ne ai. Bayan haka zaka sa mutane a hotel, zaka sai musu abin.
To amma ya aka yi kalashe zaɓen?
To ai su suka neme ni, suka ce na neman mai zuciya wanda zai iya, wanda in an bashi shin hashi ba zai karɓa ba, kuma zai iya kallon idon wannan ya ce eh, a ce a sashi yayi ba zai yi ba. Aka ce sai suka ce shi Atiku ne, shine kada wanda zai iya yi. Sai su da kuma suna buƙata wanda zai iya fada da yan cult da yan ta'ada. Sai suka yi mun magana, dan yawanci yan cult ne, ya ƙungiya ne na yan cult kawai zaka ce. Sai ire-ire mu ne da ba yan cult ba.
Ɗalibai suna shiga.
Kan ka kalle na kasa wannan ba zai iya zama yana gidan cult ba, masaurashi ne. Ni akan me zan shiga cult? Cult dan banza, Black Axe zan shiga ko Vikings ko me? Akan me? Sakarkaru ne suke shiga wanda suke masorata. Mu kuwa tsoron da muke ji da muke shi Allah ne muke jin tsoron shi.
Wai neman dukiya ake yi.
So sai suka gya mu wannan shi, to inda za ku taimake ni, ku goya mun baya, zan yi. To kuma sai ya zama cewa shi wannan ƙungiyar ma bai kamata akwai a samu matsala ba. Shi wanda yake ba shugaban ƙasar shawara yanzu, Sunday Ashefon, shi ya yi shugabancin, sai da ya bar wajen sai Usman Barambu, wani Bafulatani, shi ya lashe zaɓe. Bayan shi kuma sai Chibuzo Pedro Obi, shi kuma ya lashe zaɓe. Bayan shi kuma Chibuzo Pedro Obi, bayan shi sai ni na lashe zaɓe. To wannan abun a tambaye wannan suna nan da rai gabaki da ai a tambaye su ma waye ne. To shi to sai suka zama cewa su maganar gaskiya sun kira ni za su bani kuɗi.
Kai kuma baka karɓa ba?
Sai na gan cewa shi Pedro ɗin nan in na karɓa Na zubar da mutuncin Arewa da kuma wanda suke musulmi, saboda yana ganin yanda kallon da yake yi mun kenan. To sai kuma ya gaya mun, sai kuma bai ka lokacin shi kafin ka zama irin wannan, sai ka ba irin wanda yake bar wajen, zaka ba shi kuɗi sosai. To ni kuma ban ba shi naira ɗaya ba, kuma ya goya mun baya, sai kuma na zama shugaban gabaki ɗaya. Sai ana kira na. So akwai lokacin da yake na so in ya dama mu je mu haɗu mu zauna, sai na ce to amma a kira shi Pedro din, sai ya zama tun da shi ya kira ni, da shi ana ce ba zan yarda in zauna da su ba, amma sai yanzu a ce to a kira shi ma, sai in gaya mishi to yanda abin nan yake ɗin nan, mu ma zauna mana, kar ya zama shi. Suka ce a karɓar da shi, kai kuɗi za a baka, karɓi naka. Na ce a in ci amana wanda ya wahala ya kace kuɗin nashi na zama, a shi ma ba za a sa shi ba, sai ni kaɗan ci kuɗin a ba a haka.
Sai ka ce ba zai
Sai na ce sai na yi banza da su. A cikin wannan da suka zo akwai wani yaro sakarai ne ma, dan Jigawa ne, yana tare da Minister of Defense da Badaru, ana kiran shi Baba Lolo, wani soko haka, ko turanci ba ji masu abin da yake a wannan ba, tunda Hausa muke yanzu yana ji na yan Jigawa sun san shi, wani soko ne sakare. Akwai shi, sun same ni a hotel na gidan sojojin da na je na ɓoye, tunda suna nema na da yan ta'ada. Shine yake gaya mu cewa ban sani ba ko a nan ma suna iya doka na ma, tunda shi yana aiki da Badaru. Na yi banza da shi kawai. Sai wannan lokaci sai na bar wannan hotel, na je hotel inda suka zo suka same ni. Wani sakare ne, ko turanci ba ji masu abin da ya saba Badaru yake ko da yake wayannan shugabannin wani lokacin suna so ne su zauna da sakarkaru wanda za su dinga juya su. Yana ji Hausa yake ji, kuma Hausa nake yi, kuma na fito, ina fitowa daga wanda suka yi mun ta'addanci ma, na ce na fito, ku zo ku fara kuma ku san cewa namiji nake, ba soko ba sakare nake ba, ku ƙara zuwa ku sake yi kuma. To wayannan sakarkaru sai suka ce yanzu in karɓi kuɗi. A'a, in karɓi kuɗi, to wanda ya taimake ni kuma ba ma sai mu karɓi kuɗin tare ba, sai ka ga cewa sai ya zama cewa in laifi muka yi da gabaki da muka yi, ba zai ce na shi amanan shi ba, ya zama a gaban shi ne muka yi magana aka ba mu kuɗi, sai dukan muka janye muka je muka zo.
Duk da shi, Amma su ba haka suke
ba sa so ba, wai ni kadai sai a bani, tunda shi an yi mai talla kuɗin da ya ƙi ya karɓa. Tunda an yi mai talla kuɗi ya ƙi ya karɓa, sai ni kadai in zo in karɓa, ya sai ya zama cewa sai a je a yi mai dada cewa ga wanda ka zo ka goyi bayan shi, gashi nan yanzu ya je ya karɓi kuɗin nashi, kai kai asara. Na shi kai ba Atiku ba, ba wanda zai wa wannan a duniya. Ba zan ci kai a siyasa na, sai dai ka ce ko na ci mutuncin ka maganan baki na ko amma yaudara a cika shi na yaudare ka, ba za ka taba same ni insha Allah da yaudara ba, ko a siyasan ba.
Amma ba da dukiya
In kuwa ka ga na yi haka, ba kai wani abun na yaudara, sai na rama ta hanyar da kai ka za ka gan kamar yaudara, nan ba zan yaudara kowa ma a siyasa insha Allah, ba zan yi wannan ba.
Kuma ba za a same ka da rashawa ko
Da rashawa insha Allah. Ta ya za ka same ni? Ba ni mai kamar yanzu Allah ya gafarta dan tata.
Amin.
Bayan mutuwan shi ina ganin cewa ni addu'a na yi kai, ya Allah, a dukiya da ka ba dan tata kar ka bani, ya Allah ka taimake ni kar ka bani, kuma kar ka ba zuriyata, don wannan ba nasarar da ya ci a duniya ba, zuwa duniyan shi ba yi nasara ba da wannan dukiya, da kuma abin da ya ban haushi ma sai a dinga cewa
Amma ana lissafa shi cikin mutanen da suka amfanar da ko dukiyarsa ta
Amfanar me? Kai baka san lahira ba. Barin gya maka maganar lahira. Wannan dukiyan jirage da shi yanzu, in ma zai shiga aljanna sai ya daɗe bai shiga ba. In ma ya zai tambayoyi A'a, ba fa sata na shi yayi ba fa.
Ai, ɗan kasuwa ne. Yawa.
A kar ka doka ina magana wannan barayi ne. Wannan barayi su tun farko farko ne za su wurga su wucin wuta. Ai ina magana wanda ya Halal.
Wanda ya samu ma da halas.
Ba za ka bar irin wannan dukiya ba. Wani yana magana wani abin da ya ƙarshe, kai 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 kai, bana so irin wannan datti magana, wai tsofaffin motocin da ya bari kaza. Na ce kai ka bar tsofaffin motoci, me yake yi a gidanka? Kai kyauta da su mana. Malam, ka gani riguna na ko takalma na a ƙirge suke, suna ba ko adadin da bana so su wuce.
In suka wuce zaka kyautar da wasu.
Ita ya za su wuce? Ba za su ma wuce ba. Kaga yanzu takalma na da wuya yanzu ko ina da Zaria da Kogi da Abuja ga baki da ba su kai 15 ba.
Takalma?
Takalma na ajiye wasu a Zaria, na ajiye wasu Abuja na da kuma Kogi, saboda tafiya na iya zuwa, kana iya zuwa. Duk gaba kida ba su kai 15 ba kuma.
Kuma ba za su wuce haka ba.
Insha Allah, ko gwamna na zama, Allah kar ka sa ni in zan zama gwamna, takalma abubuwan nan in zama cewa zan zama gwamna, zama dan iska kamar da ya Bello, ya Allah kar ka bani.
To sutura kuma kala nawa?
A Su ma ban ƙirga ba, amma yawanci dai su ma ba su da yawa.
Ko ba su ba?
Sababbin wanda zaka iya saka fito ma ba su da yawa. Ai wannan shine, akwai abubuwan da muke takasasa akai mu zaka ka tambayan ka fa za a yi. Barin in maka ga mutane su gane dai kar dan tunda ba shine magana da muke so mu yi ba, amma abin da ya sa muke wannan abun, babban malami Imamun Nawawi a cikin littafinsa farko a mukaddima ya kawo magana da yake bani sha'awa, da yake sa in takasansan kuma in rena kaina, da kuma dan abubuwa biyu ne yake sa nake gani a maganganun da mutane suke yi ba da suke gani yana cin mutunci. Ni kuma na gani ba wanda yake mai rauni a duniya kamar ni, saboda abubuwa guda biyu.
To, me
Dalili na farko, da duk wanda ka san yana kabari bai fi ni yadda da cewa yadda na ce da cewa akwai wuta ba da kuma akwai aljanna ba. Ba wanda ya fi ni. Duk wanda ya mutu fa ko wanda yake cikin wuta bai fi ni yadda ba.
Ko ya mutu,
Na san na ba ni da shakka ko wanda game da wannan da kuma aljanna. To me yasa na zama mai rauni, bana aiki na ƙwarai? Shi yasa nake kallo kaina ni ɗin nan ba ni da hankali ma, ba raunin nawa yayi yawa ne. Shi yasa wani lokaci in na ga mutum zai zama kamar yayi rauni irin na, sai dinga mamaki. Na da kenan, saboda babu wanda yake da wanda yake cikin wutan bai fi ni yadda da wuta ba. Domin yanzu a inda muke zaune da ko da Allah zai kawo wutar jahannama ya nuna mun yanzu, bai kara ba zai ba yadda ba zai kara mu yadda ba. Ba abin da zai kara mu wajen yadda kuma, dan na riga yadda, ba abin da zai iya abin da zai iya yi kara mun tsoro a matsayin na na amma yadda kan bai da wani bambanci da ganin da ba rashin gani, saboda abubuwan da na yi gani, saboda da yadda da komai a cikin Qur'ani ba na shakka, saboda me?
Da experience, saboda
Akwai abubuwan da yake Allah ya fada, kuma da kuma shi kamar yadda yake shi am ya qulu naftara, kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana cewa kai ka kirkirin Qur'ani din. Ya faɗa a gurare daban-daban, ya faɗa a cikin suratu Yunus mai sura mai namba 10 aya mai namba 38, ya faɗa a cikin suratu Hud sura mai namba 11 aya mai namba 13, sai ya kara magana a 14. Ya faɗa a cikin suratu Bakara sura mai namba 2 aya mai namba 23 da 24. Ga sunan da ya am ya qulu naftara. A cikin suratul Hud ya ce qul fatu bi ashri suwarin muftariyatin wa da'u shuhada'akum wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ya fada a cikin suratul wannan sura mai namba 17 aya mai namba 88, kul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ga lokacin da Allah yake aka saukar da wannan aya, mutane ne da suka iya magana, da suka iya sara magana, aka ce su kawo Qur'ani din ba za su iya ba. Aka ce su kawo kirkir aka yi ko muftarayatin irin Qur'ani nan, ku kirkiro surori guda 10, suka kasa. Aka yi musu shi zuwa suratu Yunus, aka ce ku kawo sura guda ɗaya.
Sura ɗaya ma. Ya gagara.
Ya gagara. Lokacin ba wannan ne yake bani mamaki ba. Su fa ba irin wayannan mutane ba, mutane yanzu ba ne ba fa, mutane ne da suke da kaifi, da suke da ƙwaƙwalwa, da suke iya tsara magana. Aka giya musu inda za ka san cewa wannan Qur'ani ko kaɗan, wallahi tallahi, ko da Allah zai ce yanzu ɗin nan a cikin Qur'ani ne, in ka gan ban yi ba sai ban fassarar ne dai ban tabbata ba, amma in aka tabbatar mu da fassarar da ƙwararren malamai, idan aka ce mun cewa in ka karanta aya zaka mike zuwa sama yanzu yanzu, zan yi. In ka gan zaki ka sa hannunka a bakinki ba zai shige ka ba, zan yi. Duk wani abu ba abin da nake shakka a cikin Kur'ani. Me dalili? Ka gan abin da Allah ya faɗa cikin aya suratul Bakara sura mai namba 2 aya mai namba 23 ko da kuma 24: wa in kuntum fi raibi mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min, nan ya sa min, shan waya nan bai sa min ba, min mithlihi wada'u, shan yana cewa wada'u manistata'tum, nan kuma ya ce wada'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin.
Fatu bi
Ga inda mamakin yake. Fa in lam taf'alu, ku can Larabawan da farko ɗin nan, ku ɗin nan Idan ba ku iya ba, wallan taf'alu, mu ɗin nan man lokacin artificial intelligence da zaka iya amfani da meta artificial intelligence ka kirkiri wani abu, ku ɗin ma ko zamanin zai zo ma, abinda Allah yake nufi kenan, kuma ba za ku iya ba.
In har ba za ku iya. ka
Sai ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron wannan wuta. To wannan abu sai ya zama cewa shi yasa nake rena kaina, sai nake gan kaina ni raunin nawa ya yawa. Iyaka dai abin da na sa rai dai son bayin Allah na ƙwarai. Magana sai magana biyu, bari in faɗa a gurguje.
Yawwa, saboda
Abinda Imamu Nawawi ya faɗa, ya ce inna lillahi ibadan futana, Allah maɗaukaki yana da wasu bayi masu kaifin tunani, Talaqu duniya wa khaful fitina, suka saki duniya saboda tsoron fitinun da yake ciki. Irin wannan dukiyan da kuke gan cewa a tara ɗina motoci guda 50 wannan, Allah karkasa, ya Allah karkasa da ka sani samu motoci 50 in mutu, ya Allah ka sani in mutu na talaka, in fi ko talauci da gaba, in fi kowa talauci da in mutu da motoci 50. Ya Allah ka sa duk garin mu ba wanda ya kai talauci.
Ko da na Halas ne saboda
Halas nake magana ne, na ga maka ni na sata ne, ni masoraci ne, soko nake bai sata ne.
Ko halas ne, eh.
Na halas din akan mimbar motoci 50. Wannan talaqu dunya wa khaful fitina, nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li hayyin nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li hayyin watana. Ko sai suka yi nazari a cikinta, da suka tabbatar cewa, da suka sani cewa ga dukkan mai rai ba wajen dawwama ba ne, ja'aluha lujjatan, suka sanye ta kaman teku, wattakhazu salihal a'mali sufuna, sun suka riƙe kyawawa ayyuka ya zama kwale-kwalen da zai sallakar da su, domin suka sani cewa daga nan za a sallaka wannan tekun daga nan zuwa wancan, sun tabbatar da wannan. To me za su yi? Suka riƙi kwale-kwalen su da zai sallakar da su sai zama ayyuka na ƙwarai. Wayannan abubuwa guda biyu dinan shi yake wannan.
To Allah ya samu dace. Amma kafin mu je hutun rabin lokaci, an ba da belin ka ne yanzu, wataƙila ana ci gaba da wannan.
Amin, amin.
Yaushe za ku koma kotu?
Wannan watan da 22 za mu koma Zone 6 Magistrate Court da yake Zone 6. An ce na kai bindiga ne ko Tadan shi ga wasu fa, wasu kuma mabu shi ne ni suka da ke ina hotel, the World Scouting Hotel, tun daga 27, 28, 29, sai da Malam Ibrahim Shekarau hafizahullahu ya zo hotel ɗin, orderly ɗin shi ya kira ce ga malam yana jiran ka.
A wajen taron?
Sai na sauko daga ɗaki na, dan ni a wajen tun da na shiga ɗaki na kin fita, saboda 'yan ta'adan na nan, ban fita ba sai da malam ya zo da sai na gan cewa to tunda har ya zo, na gaishe shi ya zo, dole in fito. To shi ne na fito. Kuma suka ce a wannan lokacin da nake wajen, ko na rabu gida biyu ne dai ban sani ba dai, aka ce na je Mabushi da bindiga, ina jiran su kawo nan bindiga da kuma adda, na je wajen su a Mabushi, shi ne aka kai ni kotun da kuma da dan a matsayin ɗan ta'adda.
Yanzu shari'ar bindigan za a yi?
Za a yi kenan, maimako an shari'ar bindiga za a yi yanzu kenan, cewa ni na je da bindiga. To abun da yake faruwa kenan. Kuma suka riƙe ni a cell ɗin su kusan wata 2. A wannan riƙe ni ɗin nan dai, domin ni na yafe musu wannan saboda alheran da na samu a cell ɗin. Na yafe musu. Da zan maka su a kotu, ko da ke na riga na maka su a kotu, ni kuma na maka su a Federal High Court, ina nema a biya ni biliyan 32 su ɗin ma, domin cin mutunci da suka yi da wani sakarin da yake kusa da shugaban ƙasa da kuma hukumar DSS.
Yanzu wannan shari'a ma tana nan?
Wannan tana nan, shine wanda lauyoyi na suka maka su a kotu, tana nan. Amma ni gaskiya dai na ban ma damu ba saboda alheran da na samu. Kuma su DSS, maganan gaskiya, ba su wahalar da ni a wajen ba. To ba zan yi musu sharri ba yau. Sun ci albarkacin rahaman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dama kowa sai ya amfana. In ba haka ba, duk abin da zan faɗa za a yadda ai. Amma ba za mu yi ƙarya ba.
To masha Allah, Masu kallon mu, da fatan kuna tare da mu a cikin wannan shiri tare da Comrade Atiku Abubakar Isa, inda yake nakalto ko yake bamu labarin abin da ya faru da shi kusan watanni 2 har zuwa fitowansa a wannan mako. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu kalli wasu bangarori na tattaunawa tamu. Kada a yi nesa da akwatin talabijin, kamunan tafi a dakace.
To, haka yake. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan haɗaka na jam'iyyun adawa da kuma zargin nuna ƙarfi da wannan gwamnati ta Bola Ahmad Tinubu take yi ga wasu ɗaiɗaikun 'yan Najeriya, tare da Comrade Atiku Abubakar Isa, shugaban ɗalibai na Najeriya baki ɗaya. To, Comrade, barkamu da dawowa.
Na, barkanmu da.
Mu kalli wasu ɓangarori, kamar akwai zarge-zarge da dama da aka yi ta yi na cewa an kama wannan mai gidan rediyo da talabijin ɗin nan na Human Rights, wato Brekete Family, Ordinary President Isa. Sannan akwai wasu, ko a jiya an shirya wani a wata zanga-zanga ta lumana ga ma'aikatan gwamnati na nan birnin tarayya Abuja bisa wasu allowance allowance da ba a biya su ba, amma hukumar DSS ta tarwatsa wannan taro. Akwai wasu 'yan siyasa da a wannan sati suka bayyana cewa gwamnati tana tilasta su su zauna a jam'iyyar APC kada su fita, ko kuma ana tilasta, ana yi wa gwamnonin PDP barazana cewa su dawo cikin ita wannan jam'iyya. Kai ya kake kallon wannan zargi, duk da cewa kai ma ka shiga cikinsa?
Eh, sai in fara da yi wa marigayi Janar Sani Abacha addu'a. Shi ne ake gani cewa ya takura a jama'a, amma shi kuma bai yi iri wannan ba. Bari in gaya maka, shi Janar Sani Abacha ba tilasta mutane irin wannan ba, har ma shi ya fi yarda da demokradiyya fiye da wannan shugabancin ma. Shi Janar Sani Abacha ba.
Wanda yake cikakken soja.
Wanda yake cikakken soja kuma masorashi, ba wayannan masoratan da ake gani fa. Shi yasa ni fa gaskiya ina so shi Janar Sani Abacha, da ni rayuwa ba na so masorashi. Idan na gan namiji ina son shi sosai. Kuma shi Janar Sani Abacha namiji ne, sai a bayan ki naki duk wanda suke magana da yana nan sit za su yi kai, ko da ya sufa ba iya magana, sit za su yi. To, Allah ya gafarta mishi.
Amin, amin.
To, shi ba bai yi irin mulki irin na soja irin wannan ba. Ya yi na demokradiyya a wasu guraren, wani gurin ne yake nuna a matsayin shi na soja.
Yanzu kana kwatanta wannan mulkin farar hula da kamar mulkin
Wannan fa komai tilas ne fa kai, dole ne komai a dole za ka yi, ko ka yi ko a kama ka. Kuma ba amma baka dama ku zauna kai ka faɗi na ra'ayin naka, kai ba baka da ra'ayi. Ka ga lokacin Janar Sani Abacha, ai akwai da suka yi hudda da shi da muka zauna da su ai. Har wani yake gaya mama cewa shi Abacha, he's a good listener. Wani ɗan siyasa ne Me cewa shiru yake dinga ya saurare ku.
Yana sauraron jama'a.
Wannan ba a sauraron kowa fa, kai ba baka da ra'ayi, za a gaya maka ne abin da za ka yi, kuma ba ka yi ba a zo a kama ka. Shi yasa dai abin da muke ba mutane shawara, inda gaske suke, kamar yanzu a mota ta akwai jaka, ko da za a kama ni ma yanzu akwai jaka, abin da zan iya doka ka doka, akwai ka shirya haka dai kawai. Shine a mulkin irin na soja irin wannan da ake yi yanzu, abin da kowa ya kamata yake na. Kuma tsoron me zaka je? Tsoron me? Iyaka a kashe ka, kuma ko ba kashe ka ba, ba za ka mutu. Ah, so me in kowa ya ce ba zai yi ba, su ne za su ji tsoro. Amma inda mutane suke jin tsoro ne shine ya sa, shi yasa za bari mu baku lakani, lakanin namu ya mushi namu, za mu baku lakani namu daga manzo Allah muke bayarwa, ba na makaryatan yan bidiya ɗin nan ba.
Wani lakani ne masu kuni da masu
Sai ku dinga "Allahumma inni a'udhu bika min hubbi dunya wa karahatil maut." Addu'an bata da tsawo. "Allahumma inni a'udhu bika min hubbi dunya wa karahatil maut." Kusan kowanne lokaci ka mai da shi kamar wuridi ka dinga yi. Shine kana neman sirrin Allah daga son duniya.
Ta yawanci ana son duniya din.
A son duniya irin wannan na tarawa ɗin nan har ka mutu ka bar su ɗin nan. Bari in gaya maka wani abin da ya faru wanda ya tsorata ne tun da nake sel din ko, sai ranar da za kusan tafiya da ko ranan ko daga washe garin da zuwa ranan, duk abin da nake so sai na samu, abubuwan kuma na bari a wajen. Sai aka kira ni ba ma zan tafi kuma ba, har da abinci irin wanda nake so da ban samu ba, har da kai kara. A ranar da aka kawo mun, an kawo mun, ban ci ba, na har hada na ce dama ina yi musu, ina zolayen su da wasu, sai ga wani ya zo na haka yana kamar zai mutu.
su cikin Kamammu waɗanda aka tsare.
Wanda aka tsare su. Sai ce, "Kai, me yake damu ka ne?" Sai ce, "Kai, bari gaya maka." Ka nuna sai ka gani a ɗannan kamar da nake zolayen su, ka gani ni sarki nake, Kagan zama nake a kawo abincin, yi karatu Kur'ani na, in bacci na. Ka doke ka canza zuciyanka kamar irin nawa, ka dinga kallo kanka sarkin. Kaga ce yanzu sai ka gani nan yanda sultan yake ji a sarauta, haka nake ji, saboda ni kamo abinci.
Amma ba za su yadda da kai ba su.
Ba su yadda ba. Suna in suka gani sai ya haƙuri, ce haƙuri me? Ni ba haƙuri zaka gaishe ni ba, ka ce nan ne. Yawanci na ga musu, ku ce Atiku ya jin daɗi, dan daɗi ne nake jin, amma sai nan.
Amma iyalanka sun tada hankalinsu ƙwarai da gaske.
Shi yasa matata ta zo ai tana wani tana so ta yi ni da nake cikin jin daɗi ko na ce barin giya maka abu da mutanen da za su yi su gama da ni. In suka yi, ina iya mutuwa, kuma ina iya fara da su karɓi Kur'ani daga hannuna. Amma in ba su karɓi wannan ba, ko sultan bai kai ni sarauta ba, ko sultan. Ni fa na karanta cikin Suratul Ra'ad, kuma Allah ya tabbatar mu, ya nuna mu a wajen sura mai namba 13, aya mai namba 28, Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Kuma Allah ya tabbatar mu da wannan, da ambato Allah zuciya ke samun nasuwa. Kuma na samu nasuwa sosai. Bari mu cewa kar mu
Bari mu tafi a gurguje saboda lokaci na hararan mu. Ko da yake kafin mu tafi kan haɗaka kai tsaye, bari na ga yadda ka kalli a murabus ɗin nan na a tsohon shugaban jam'iyya kuma tsohon gwamnan Kano, a Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga jam'iyyar APC. Ya ka kalli, duk da dai lokacin da ya sauka kana tsare, amma ya ka kalli wannan murabus nasa da kuma shi ma an ce tilasta shi aka yi a
Eh, kasan wannan ma dole na kamar da wannan gwamnati irin na sojoji ɗin nan yau kusan komai tilastawa ake. Ko da shi ya da ya shi ma kasan ba zai dattijo ne, ba zai fito ya fada shi an tilasta mishi ba. Kuma wannan duk abin da zan fada game da Baba Ganduje, kasan zai zama cewa abu ne dai da yake zan goyi bayan shi saboda wani dalili. Wannan siyasa ne, kuma na fada, ko na yi kuskure ma, na riga na gaya muku ra'ayina, saboda ni ina tare da shi. Duk da cewa a gwamnatin shugaban ƙasar da yake tare da shi, su suka gwamnatin shi ne aka wahalar da ni, amma shi ina tare da shi, kuma ba wani dalili ba, saboda shi Honorable Iliyasu Musa Kwankwaso ai mutum ne, in kana neman wanda yake da mutunci da daraja, ka duk kasan da daga cikin wanda suke da mutunci, yana cikin wanda da in suka yi mu magana zan je.
suka wahalar da Ya yi ta bugowa ma yana tambayar.
Ai shi mutum ne sosai. Idan na faɗi abubuwan taimakon da ya yi mun, ba na so dai wannan ya sa shi ma ko shi ma ya samu wani abu da ya faru. Shi gaskiya mutum ne, ina mika godiya, na gode, na gode, saboda kuma shi yana tare da Baba Ganduje. Tun da shi yana tare da Baban Ganduje kuma ka san shi kuwa duk wanda shi yake iyaka dai abin da zan roke shi dai, wannan gwamnati dai kam ba na so ya ce in zo mu yi aiki tare da su, don ba na tare da wannan gwamnati. Amma shi kam gaskiya inda zai gaya mun, "Atiku, ka taka daga Abuja zuwa Zaria," zan taka.
To shi ko Soyere fa, a ƙarshe kafin mu koma kan batun haɗaka, kun haɗu da shi bayan fitowar?
A ba mu haɗu da shi ba. Har yanzu ba mu haɗu da shi ba. Na kira shi bai ɗaga ba. Sai na yi mishi message, amma ban ga reply ba tukunan ba. Ina ga ko yana cikin ayyuka,
amma wasu hidimomi. A mu kalli wannan haɗaka a yau, su ma sun shirya za su yi wannan taro a wannan babban hotel da kake magana, inda kuka shirya taron ku na ɗalibai. Sai kuma a yau da safe hotel ɗin yake bawa su waɗannan jigajigan 'yan siyasa haƙuri cewa ba za a iya a yi gudanar da taron a wannan waje ba saboda wani umarni ko wani doka da wataƙila wasu suke ganin ko ita jam'iyyar APC ce ta bi ta hana taron. To amma yanzu sun mai da taron zuwa Musa Shehu Musa 'Yar Aduwa Santa, kuma ina ga yanzu haka ma kamar yadda bayanai suke, suna kan wannan taro don a tabbatar da jagororin jam'iyya da. Amma ya ka kwatanta shi da haɗakar nan ta APC a 2014 wanda ya kauda shugaba Jonathan ya kawo Janar Buhari a madafun iko? Wasu na ganin zai yi tasiri kamar wancan, wasu kuma suna ganin duka kanwar jace, ba abin da zai iya canza.
Kafin mu yi magana game da tasiri, bari mu magana da game da The Wells Carlton Hotel, domin The Wells Carlton Hotel wajen ne na zauna 21 awa, kwana 2 ko zuwa 3 a wajen. A ɗakin da na zauna kuma, saboda tsoron barazana ga rayuwata, shi yasa na je na biya irin wannan kuɗin, 320,000 na biya kwana ɗaya.
300?
Da 20 kuma na biya na kwana 2 saboda gani cewa
za ka samu tsaro da natsuwa a gurin.
Kuma su suka hada baki da 'yan ta'adan suka zo suka yi mu duk abin da suka yi mu.
A cikin hotel ɗin?
Su suka hada baki. Dos ba wai kana ba, kaga wanda kuma na biya hall inda za mu yi taro.
Za ku yi taro.
Ina ganin miliyan 2.5 ne aka giya mun ne. So
kuma an biya.
Wai daga baya sai suka dawo mun da wai za su dawo mun da kuɗi.
Oho, to.
A suka ce za su dawo mun da kuɗi a ranan da za mu yi taron.
Saboda ba zai yiwu.
Wai ba zai yiwu ba saboda wani yaron wanda yake kusa da shugaban kasa ya shekar a yada in yi taron a wajen. Kuma su na farko ruwan daki na suka yanke, babu ruwa. Tun da daddare abin da suka fara yi kenan. Allah da ya taimake ni ma dama na siyo ruwa bottle water da yawa a ɗakin da so aka hana ba ruwa, sai suka gaya mu kuma in fita daga hotel. Ana yin haka inda ka biya. So su da suka yi wa wannan shugabannin ADC ɗin nan wannan su haka suke. Mutane ya kamata su sani wannan The Wells Carlton Hotel da yake a Asokoro, a daina zuwa. Manyan mutane, ku daina zuwa. Mutane ne marasa daraja, marasa mutunci, ba san abin da suke ba. Haka suke iya abin da ba su yi ba.
Amma don an yi maka wataƙila ba zai zama.
Shi ne suka yi wa APC kuma ai na ce APC wa'annan manyan foundation ɗin, coalition ɗin nan.
coalition
A halin su kenan. In ka biya kuɗi yanzu, inda wani zai zo ko a kira su kar ku yada, ko da ka biya kuɗi ba za su yada kai ba. Wani hotel ba haka ba ne, ba haka ake yi ba. Ni ma da na zo na wajen haka suka yi musu, da su aka hada baki aka zo aka yi mu ta'adanci da aka yi mu da su fa.
Su suka ba da lambar ɗakin ka?
A abin da suka yi, suna da abin da yasa na zo hotel ɗin, suna da outpost na 'yan sanda, suna na DSS har da sojoji. Sai na ce to wayannan 'yan ta'addan ba za su iya zuwa ba. Sai su kuma suka ga 'yan security zai su gaba kira su ƙyale su. Su wayannan masu zuwa da 'yan ta'addan da suka zo fa ba su kai 10 ba, suna riƙe da addatin daga waje.
Amma haka aka bar su
Haka aka bar su. Ina riƙe da hannun Malam Ibrahim Shekarau da wani ana kiran shi Ade Olugbenga, da yake ba kasa ce muna kasa da yake wawaye ne shugabannin. Yana riƙe da adda.
Ba wasu daga ciki.
A yawanci wawaye ne, duk wanda kaga barin gya maka.
Amma zai a ce
Barin gya maka. Wawaye ne yawancin su, ba su da mutunci, ba su da daraja.
Amma me ya faru da wancan? Kada mu ɗauke wancan labarin a lokacin kana riƙe da hannun
Malam Ibrahim Shekarau. Sai wannan Oluye Olugbenga yana pilot ake kiran shi, ya ɗaga adda. Sai na gan cewa ni na gaishe malam, sai na saki hannun shi na je kusa, shine shi ya sare ni. Kar ya zama garin yana so ya sare ni ya taba malam. Ai maganan farko
a gaban sa ma aka yi.
A gaban malam aka yi, a gaban tsohon gwamnan Kogi Captain Idris Wada aka yi, a gaban MC Tagwaye wannan da yake dan na ga. So abin da ya faru shine lokacin da su suke zuwa, malam yana gaya, ina da video din fa wannan ma, malam yana cewa ku zauna, what is it, calm down, calm down. Lokacin sai na samu guri da zan gudu, da na saya da zan gudu, sai malam ya ce, "Where is Atiku?" Na ce kai, ba zai yi ka gashi mutane ba, gara duk in za ka kashe ka kashe ka. Sai na fito.
Kawai?
Eh.
A nan suka samu damar.
Ala in ba ka ba da ni na gudu na ware. Ai da ba za su gani ba. Ai wannan mun san da za mu warewa muna sani ai da mu da so sai na ga cewa idan na ƙyale su, tunda yan iska ne suna takama duk abin da suka yi ba abin da zai faru, kar a zo a ci mutunci su. Amma in an gani ba za a ci mutunci su ba, ni kar za a ci wa mutunci. Sai na fito. So magana Wells Carlton Hotel kenan. Mutane ne, management ne dai. Kai, dabbobi su yi yawa a kasan nan. Bari mu dawo wannan coalition, bari in gaya maka.
Eh, ya kake kallon tasirin?
Tasirin coalition ɗin nan, insha Allahu suna tare da nasara, domin kaga manyan nan lokacin Obi yana ciki. Mai girma a Waziri Adamawa, ko da sun ce sun cire shi ma, duk wanda ya cire shi shi ya damu shi, har yanzu yana waziri mu a wajen mu. Waziri Adamawa yana ciki, Malam Nasir El Rufai na ciki. Shi Malam Nasir El Rufai, advantage nashi shine ka san akwai ƙwaƙwalwa, ko kuma yana cikin waɗanda suke faranta mu rai, saboda me? Ana rena mu a arewacin Najeriya, shi ba ma jin turanci. Sai kuma Allah ya sa shi ya fi su jin turancin ma. A cikin masu jin turanci a ƙasa, sai Allah ya kawo daga arewa. So yana shiga to irin wannan yana tsoratar da su, kuma bai da tsoro. Ba irin wannan qualities ake buƙata. Ko me quality ɗinka, in kana da tsoro ba za a gan tasirin ba. To sai ya zama shi akwai ƙwaƙwalwa, bai da tsoro, kuma akwai contact. Mai to abin da za a faɗi kuma, kaga Obi da Atiku a gun ɗaya, dole mutum da zai samu ticket. Ko da wani ya ce ba zai yarda ya zama vice president ba, amma in bai fice ba, ya yi takara ba.
Coalition an samu ƙarfi kenan. Amma inda shi zai je wani party ya je ya takara, Atiku ya je wani party, Amaechi ya je wani party, amma su ɗin nan, su uku ɗin nan yanzu suna da ƙarfi. Ina sa da ma shi akwai Prince Adewale ma, shi ma yana cikin su. Sai ya zama cewa mutum da ne zai samu ticket, sauran kuma in mutum da ya samu ticket, kagan za su mara mai baya. Babu yanda za a yi shugaban kasa ya kai labari, dan shi shugaban kasa ba, na tabbatar maka cewa ya san cewa ba zai iya cin zaɓe ba. Hanya ɗaya kada ya rage mai, ya yi magudi zaɓe. Hanya kada da ya rage, shi ma kanshi ya sani, dukkan su sun sani, domin za a yi zaɓe yanzu shi shugaban kasan nan.
Amma ya ci wancan zaɓen ba da magudi ba.
A kai, wancan zaɓen kar mu bata lokaci, dama ci wancan ma bai ci ba. Shi fa ya iya magudi ne shi kuma a wannan kuma dole a sallama mishi, inda magudi ne da wannan shugaban ƙasa ya iya. Inda abu ne dai da yake harkan magudi, ya zan iya cewa ya fi yawanci wayannan 'yan siyasa, kowa da inda Allah ya mashi baiwa.
Wannan zai zama baiwa ne.
To, subhanallah, kar Allah ya kama ni, amma dai ya iya, kuma Allah ne ya bashi ya
Kana ga a 2027 in ba magudi aka yi ba da wuya.
Wannan APC, ka rubuta ka sa ga ajiye, da kuɗin da za a fitar, in ya fitar da triliyan guda 3 a ranar zaɓe, bai iya samun 30% vote, triliyan guda 3.
To amma me dalili? Saboda matsalar tsaro ko?
Dalilin shine Bayan matsalolin da ake da shi a kasa, mutane, bari in gaya maka yadda wannan mutane wanda suka fi ni hankali da ilimi da suke sauraron mu za su tabbatar da wannan magana. Yawanci ko da kana ciyar da mutum, idan kana wulaƙanta shi, yana iya zama cewa bai yi magana ba, amma a zuciya baya son ka. Shi mutum, ina gaya maka fa, ko da wanda yake ba kowa ba ne, kamar yanzu idan ka kwatanta ni da irin kaman Haifani yanzu, dan shi ne yake da daraja a wajena, ni ina gani ba kowa ba ne a wajen shi, shi mai daraja ne. Amma duk darajar da yake da shi, inda zai zo ya dinga zagi na yanzu, zaka gan ko da ba zan ce komai ba, ba zan so shi a zuciya na ba. Haka aiki duk darajar shi da yake da shi gaba kiɗa. To ko da mutum bawa ne, kai kuma kana sarki, ke zama cewa kana kai musu ihu a gaban jama'a ka wurin, za ka gan ba su son ka. In ba su son ka kuma, duk sanda suka samu dama za su yi abin da kai kake so su yi nan ba za su yi ba. Shi da kuma me shi shugaban kasa yake so a zaɓe shi, ba za su zaɓe shi ba. Shi ya fitar da kuɗi kuma wanda ya mutane da zai ba su raba ɗin nan ma, yau zama sai mutum ka ga ya kashe wayarsa, ya je ya kwanta a bayan matarsa a ranar zaɓe.
To.
Yawanci haka za su yi mishi saboda me?
Ba zai ba
Tilastawa yake wa mutane. Amma in kana lallaba mutane yanzu, wanda ya kira ni da zai bani kuɗi ma da na ki zuwa ɗin nan, ai inda ya ɗaga waya da kanshi ya yi mun magana na mutunci, Da zan je ma, da zan je, zan gan cewa ya girmama ni.
Da kila za ka
Amma wannan "Go and bring Atiku", ni bawon ka ne? Ya gya wani, ya gya wani, Atiku bawa ne? Ba wanda ya isa kai banza, ba ka isa ba. Amma da ya kira cewa, "Atiku, haba, I've been asking people to call you, why didn't you come? Atiku, I want to see you. Or do you want me to come and see you?" Da gudu ya ce, No, I'm coming to see you."
Yes, amma sai ya ce a ɗauko.
Amma a ɗauko me yasa? Saboda yana da kuɗi. To kuɗin ma ba a so.
Amma na
Coalition ɗin wannan tafi ƙarfi fiye da na 2015. Inda tafi ƙarfi saboda mai shi ko waɗanda ba su son Jonathan a 2015, yawanci an san shi Jonathan mai tausayi ne.
Eh, gaskiya ne, gaskiya.
Wanda ba sa son shi ba, sai da wani ya ce dalilin wasu ba, wasu ce ai wannan ba addinin mu ba dai ba, Ko yankin mu ba dai ba, ko irin wannan abubuwa, ko kuwa ya yi abu kaza kaza, amma kowa ya tabbata shi Jonathan mai tausayi ne.
Ko yankin mu. Gaskiya ne.
Kai, har yau ɗin nan kowa ya san Jonathan mai tausayi ne, amma wannan ba an san shi cewa wannan ba mai tausayi ba ne. Ka gani ko? Shi mai tausayin aka kada shi, mara tausayi ne kake gani shi ba za ka kada shi ba. Kaga dalilai biyu na baka. Na farko shi wa'annan wanda suke haɗuwa ɗin nan. Na uku kuma, yawanci suna gani cewa idan wannan ya zarshe, to da wuya su rayu. Lokacin Jonathan kuwa, kowa ba wanda yake tunanin shi Jonathan zai kashe shi, saboda shi Jonathan ba abin da ya dame shi. Mutum ne da yake ma sai ka gan cewa kaman yana bayan tausayi ma, mutum ne da yake ba mai matsala ba Yana mutum ne mai mutunci, sanyi sanyi haka, mai mutunci.
sanyi sanyi, eh.
To wannan kuwa komai za a iya tilasta maka. So idan mutum yana gani cewa idan wannan in ya zarshe kana ana iya rasa rayuwa, Sai ga cewa sai mutum ya yi komai don kar ya zarce. Shi yasa wani coalition, duk ranar da ka gan wane ya zama shine dan takara coalition, ina tabbatar maka shi ya riga zama shugaban kasa, insha Allah.
Lokaci alkali, kuma wai an ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. To muna godiya bisa ga wannan gudunmawa da ka bamu a daidai wannan lokaci. Addu'ar da za mu yi, Allah ya tsare gaba, Allah ya sa kuma ka fito kenan babu komawa, tun da dai ka yi sha'awan zama a can, amma ba za mu yi maka fatan komawa ba, gara ka zauna ka riƙa ba da gudumawa da kuma iyalanka, ka sa su ji farin ciki a lokacin da kake tare da su. Da fatan Allah ya maida ka gida lafiya. To masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya a madadin bakon namu, wato Comrade Atiku Abubakar Isa, da kuma Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Aminu wato Adebayo ya sada ni da ku. A madadin Kaftan TV baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, ma'asalam.